Ke yin sa. Kowa ya taɓa minke zai sha casa.
Zaitun, Zaitun, Zaitun.
Alhaakumut takathur. Ba za ki biya ba? Zan dake ki ba, zan carkuɗa miki wannan carbin.
Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba, zaka zo ka sami yata kana zaluntar ta.
Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents.
Zaitun. Kin ga maminki, ki gaida ita.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, Zaitun.
Zaitun. Idan ta fara wa yarinyar na faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa.
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba.
Ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi.
The Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, on track again with yet another exciting release, Zaitun, the Spoiled Child.
Yayi, wannan abincin ba a daɗi.
Abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu.
She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn. Zaitun. She hates, detests, and disrespects her biological mother. Zaitun.
Mommy, kashi na da wari ko?
Ai uwa ba ta jin warin kashin yarta.
A Nura M. Ino movie, produced by Abdul Ahmad Mai Kwashiwa and directed by Ali Gumzak.
Wannan wani irin mahaukacin malami ne. Ya zai mai da min ya kamar ta zama kamar jaka? Eh? Ban gane ya zama ɗan da da lafiya, ba ka gane ya ba ka san abin da ya masa da shi sai mutu ko ka manta? Ko ka manta? Ka manta?
Zaitun.
Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi?
Idan wannan kulawar da nake nuna wa ‘yata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta, to an sangarta.
Zaitun, teach your children good moral or regret spoiling them.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa, sannan ka bi uba.
Zaitun, Zaitun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amru kulluhu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon magana.
Dakata, lawyer.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not prison break, but yet another prison game between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
A gabala. Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ne ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da furu kika watsa masa acid?
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, turns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yaro kowa zaman kansa ke, mai ƙarfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma. To me yake nufi da ita da ya wuce yana son ta? Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Mira.
Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa muka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira.
Mira. Mira. An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa ni da shi guri ɗaya?
Daddy, wane ne kuma homie?
Shallow-minded people can be extremely irrational. TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Mafia. Watarana.
Baka tunanin 'ya'yanka mata ne, kana cin amana ta, kana bin 'ya'yan cikinka.
Gaskiya wallahi baka isa ba.
Baka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane?
His intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger.
Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji, matan nan ku ba asiri ta maka ba?
When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotions. Watarana.
Da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in son samu ne ki yafe min gaba ɗaya.
Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya?
When a thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation, and future.
Yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota, mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 ya yau? To ki bani 10 kawai.
And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt.
Ba zan iya bin ku Kano a yanzu ba, saboda akwai wani mitin na gaggawa da ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da mitin.
Watarana. Watarana.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba, sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kaina?
Ya za ki canza mu waƙa?
Saboda bana so.
To ai ba saboda ke na saka ba dama.
Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne.
Executive Producer Sabna Aliyu Maru.
Ke special ce, domin zan iya yin komai domin in kyautata miki.
Producer Tahir Aitai.
Kai mana taurin kai ko babu kuɗi a tare ita sai na kashe ta. Akwai kuɗi a tare da su ne? Babu. A kashe kowa.
Watarana. Watarana.
Da siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyayena. Siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyalina. Siyasa ce ta sa na shiga sana'ar fashi da makami.
Destiny is in the hand of God, but you may be the architect of your misfortune.
Eh Hajiya, ke ce mata sa kira shawara.
Wai sha'ar take.
Kin kashe wayan nan kika yi ne?
Kashe ta na yi saboda kada a dame mu.
Wato wayar kuwa is not available. Ni kuma harshashi na is available.
Watarana. Directed by Sadiq and Mafia.
Kaɗan ya rige ni a gida, amma ina gamawa za ka gani zan zo. To shi kenan, ba matsala.
Yaya ana ba kike waya da shi kina wani magana ƙasa ƙasa kamar wata rana.
Ba na son shishigi, na gaya miki kuma gaya miki ba. Ba na son shishigi saboda me dole sai kin min da wacce nake waya?
Na fa tuna, Allah ya baki haƙuri. Ni yunwa nake.
Ga abincin na wuta, in kuma ba za ki iya cin shi sai ki ci shi da wuri. Inda ke baki da haƙurin yunwa.
Ni gaskiya zan iya yunwa.
A to ki iya mana haka.
Dala ki sauri da suna ya ƙara sun yunwa.
Kin so ki makara. Dan har so na yi da na kira ki ce miki kawai ki bari sai.
Lallai kuwa. Ai ku da na ni muku duk inda kake kuwa.
To yau ina muka yi, wani masauki ya kamata mu je ne? Gabas ko yamma, kudu ko arewa? Kin san an ce zama wuri ɗaya tsotse ne jiki.
To ai ko farauta ma aka yi, na san ba za a kama ba insha Allah. Saboda kafa kamanta yau shekarar mu 5 muna tare. Babu wanda ya sani. Ko mijina ma mantawa nake da shi saboda kullum kai nake gani a matsayinsa.
To yanzu dai abin da ya kamata mu yi shine mu tafi can masauki mu ƙarasa hirar. Dan idan muka ci gaba da zama a nan, to za mu kwana muna gisting dan ke ba ƙaramar mai surutu ba ce. Ce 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 mu je.
Ka yi min dukkan gata. Ka share min hawayena a lokacin da suke zuwa. Sannan ka sa min farin ciki a cikin zuciyata. Tana nan wallahi, tana ɗakinta tana bacci lafiyanta ƙalau.
Anti, dan na je mama sun fi zai kwana a zaune.
Me yake damun ki? Me yasa kullum ke al'adar ki kenan ki shigo ɗaki babu sallama?
So anti, yau kuma da wa'azi ne. Ai sallama ta yi ba na
Ke kin ga ban da lokacin ki, bana son wannan ɗan iskan surutun naki.
Anti, kin san menene? Wallahi series film ɗin na mugun kyau gare shi. Kawai sun iya jefa mutane cikin tunani. Ji nake kamar in yi forwarding in je ƙarshe. Amma sai dai ba na so a yi ba da ni ba. Sai ya haƙuri in bari har sai na je ƙarshe.
Yayi.
Ah, na bar Dina a falo tana bacci domin in
In kyauta sai da safe. Me yasa kake cewa haka? In ka daina irin wannan magana. Amma dai ka san na fi son ka ko? Shi ma ai mace amana ne.
Ba kya son mai kuɗi kenan?
Ba na son mai kuɗi kwata-kwata ni a rayuwata. Kowane irin kuɗi yake da shi. Na fi son mutum mai rufin asiri wanda zai je ya nemo ya kawo. Ko da kuwa ba zan samu na gobe ba, amma kullum a ce ina tare da shi.
Gaskiya na so a ce ni na fara auren ki. Sai dai kuma a lokacin ban isa aure ba. Da yanzu ke rabona ce.
Ko da ka isa aure, inda baka fi shi kuɗi ba iyayena ba za su taɓa baka ni ba. Kawai da na yadda na amince musu ne, amma ba dan ina son su ba, kawai na musu biyayya ne. To yanzu ne maraban damba da faɗa, yanzu ba gashi na zama taka ba.
Gaskiya ne, na shi auren a suna ne kawai. Amma fa mijin da ba a shafa fatiha ba.
Kai dai gaskiya ba a baka da maganganu, ka fiye magana da yawa. Kawai dai ina mishi kallon mijina ne, amma na san kai ne mijina. Kaga dai yanzu ba ta wannan ake ba. Inda shin da baya buƙata ta, na sami nishaɗin hawaye.
Yanzu kin gaji ne kawai.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah.
Me ya kuma nuna alhamdulillah, me ya faru?
Haba anti, ina kika shiga? Kuma na neme ki a waya ban same ki ba. Tun da na zo gidan nan na lura yawanci kikan yin dare a waje.
In kin gana dare to kamawa take yi.
Lafiya dai.
Ta kalau.
Yaya ya kira waya.
Haba, wai me yace miki?
Ya ce gobe zai biyo jirgin safe, zai sauka ƙarfe 12, wai a mai abinci.
Ba matsala. Allah kai mu lafiya, ni zan shiga daga ciki.
No, kar ka damu. In Allah ya jibi zan dawo. Na zo gida ne da iyaye da abokanan arziki da yan uwa. Kuma akwai ɗaurin auren wani abokina. Very close friend to me wallahi. Kuma muhimmi ma ba ma muhimmin zuwa na ma shine ɗaurin auren. Allah, that is why na kai shi weekend, saboda ba na son a yi min samfarin a office. That is why kaga na zo a weekend ɗin nan. Okay, sir. Okay. To shi kenan, za ka ji. Za ka ji. Abokina cin zai. Na ba abincin nan ta yi daɗi ba. So ya gidan? Ina fata dai babu wata matsala, babu abin da kika nema kika rasa ko?
Komai lafiya ƙalau. Ni ban nema kuma na rasa ba. Kai kaɗai kawai muka rasa.
Kullum sai na miki magana da zaki fahimta, amma kin kasa fahimta. Haba, you have to understand, ya kamata ki gane abin da nake nufi da ki. Ana ga damuwar take ta fara raguwa. Ba kamar lokacin da muke farkon auren mu ba. Wancan karin in dai zaki min bayani yanzu yanzu na kya fashe da kuka. Amma kin ga yanzu ko na ga yanzu kuma ya zama normal a fuskar ki.
To ya kake so ne? Ba ma dole in daina ba?
Good. Abin da nake so da mun daga bakin ki kenan. Cire damuwa daga ranki. Kin ga in na ritaya, abin da kike so zan zo in zauna tare da ke. In ci gaba da rayuwar mu. Ƙarshen rayuwar mu, ko ba haka bane?
Ritaya fa kace.
Ƙwarai kuwa. Zinat. Ki ki kwantar da hankalinki kawai. To mu je mama na. Banda zai ke Samira, ayin Allah ya yarda. Nan da shekara 15 zai yi tsara. Sai in dawo, abin da kike so sai mu zauna. Ci gaba da zaman mu ko?
Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko?
Yanzu ba ki san kin yi auren ba?
A'a, ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi.
Kai. To ai shi ma duk akwai shi a cikin zaman auren. Kuma ki sani, idan har mace tana gadin gidan mijinta, akwai ɗimbin lada a cikinsa. Mama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum. Ina nan.
Ina ɗaki. Wai yaya, yaushe ne za a kwanci jakan nan?
Jaka in dai ke ce, ki je ki kwanci, na ba ki buƙata. Ki duk abin da kike so. Kin ji ko? Tashi ki je.
To shi ke ne.
Amma fa ki sani, kin ji ko? Banda ƙaramar, ƙaramar ta antin ki ce.
To shi ke ne.
Ta gimbiya ce. Haba.
Ki ɗan yi smiling, kin ɗora fuskarki. Mama na, kin ƙoshi ko? To yayi kyau. Samira, zan je ina da baki da nan ɗan tattauna da su. Ba dai matsala dai ko?
Allah ya raka lafiya.
Mama na, zan so miki. To na tafi, sai na dawo, kin ko?
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات.
Hazi. Nan baba, hau kujera ka zauna. Abin da yasa ne maka waya nace ka zo. Ina so in ji ina muka kwana maganar matarka.
Baba, ina son matata mana baba. Inda ba na son ta ai ba zan aure ta ba.
Na fi kenan. In har kana son matarka, ya zama wajibi a gare ka ka ɗauki yarinyar nan ka kai ta kusa da kai, domin kana cutar da ita. Ni mahaifinka ne, ba sai na tsaya ne maka wani fashin baki ba. Tunda kana da hankali, za ka fahimci abin da nake nufi.
Abba, ba wai na ƙi maganar ka ba ne. Wannan aiki nawa yana buƙatar lokaci na gaba ɗaya. Kuma abinci na a nan yake, ko kuma in ce abincinmu gaba ɗaya a nan yake. Ni a ganina idan har tana kusa da ni ba ta samun lokaci na, za ta fi ƙuntatuwa akan tana nesa da ni. Shi sa na gwammace ta zauna nesa da ni ɗin don in fi mai da hankali akan wannan aiki nawa. Ka ji uzuri na, Abba.
Kai, Nafi'u, a naka tunanin kenan. Amma a tunanin duk mai hankali wanda ya san darajar ya mace, saɓanin abin da ka faɗi ne. Babban kuskure ne mutane suke yi. Ni dai na faɗa maka, ka ajiye yarinya ƙarama a gida da sunan aure, ka tafi wata uwa duniya wata 2 ko fin haka, ka bar ta a gida. Wannan cutarwa ce babba. Ban taɓa ganin ana yin haka ba sai a zamaninku, Nafi'u. Aure ba wasa ba ne. Hakkin ta ɗungurungun ya rataya a wuyanka. Gaskiyar magana, Nafi'u, ba ku san darajar aure ba. Sunan shi kuke ji kuke ambata a baki, amma ba kwa aiki da rukunan shi. Ka ji abin da na gaya maka.
Na gode Abba, insha Allah kuma za a canja.
To haka nake so.
Zan shiga daga cikin gaida su Umma.
To a fito lafiya.
Bismillah.
Yau dai kaga baka zo da Lipton ɗinka ba. Kuma ga ta na riga na kawo maka. Sai ka tashi ka sha ko? A'a, kada ya ce daga fita na yanzu haka yi bacci. Tashi ka sha tin naka, gashi na kawo maka. Tashi ka sha tin mana. Tashi ka sha tin. Tashi.
Samira, Samira, Samira. How many times I told you? Idan ina bacci ba na son Allah tashi na. Suka ji da na kwaso ba tun ne da Allah.
Saura. Saura.
Na'am.
Na sai ki je wajen tafi duba mun su in ba su tafi kira mun.
To, tana ciki. Anti?
Na'am.
Ki zo.
To bane? Na princess ta. An shirya ta? Kuma ba za a kama ita mai sallama a mai ko da yake dole. Dama na yi tunanin wanda na baku ko zai mu faɗa. Yanzu ga 50,000 ku ƙara saboda ba na son princess ta nuna abin da take a ce ba a sai mata ba. Anything she point a sai mata. Kin ji ko? To gashi nan.
Thank you very much. Allah ya kiyaye kuma. Sai mun dawo.
Sai kun dawo. Au kuma ba ku je ku gama sayayya ki tsaya biye biye.
A'a.
Ku dawo in time.
To.
Ba na son yawon nan.
A'a, za mu dawo.
Alright. Na san zama ke kaɗai dai akwai ɗan wannan kusa na kawo muke kilima zan ta zauna da ke. Kuma na san kina jin daɗin zama da wannan ƙanwatawa.
Ni ma gaskiya ina jin daɗin zama da ita sosai.
Ni na sani za ki ji daɗin zama da ita.
Sai dai yaya tana missing ɗinka wallahi.
Look at this guy. Ana kika san wani missing? Have shut. Ina maganar missing.
I'm sorry.
Ba ni da kata. Ki ɓata mu rai ma.
Kaga, ni dai yanzu dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya da mana da kai lafiya. Je ki raka shi.
Yau baki san wai missing. Don magani.
Yau za mu haɗu ko? Eh. To shi kenan sai ma. Oho, gwara ma ka tafi. Dama can ni ba missing ɗinka nake ban yaso ma ka dawo gidan nan.
Bani wannan.
Wannan?
Eh. Nawa ne?
Wannan 5,000. To yanzu malam, me za ka yi da wannan?
Babu ruwanka.
To Allah kiyaye.
Yan sai yaushe?
Sai gobe.
Gobe kuma? A bai kamata mu ƙara haɗuwa gobe ba. Kamata ya yi mu bar shi kamar yadda muka saba haɗuwa duk ƙarshen sati. Saboda kin san matsayin ki, ke matar aure ce. Idan ba asirin mu ya tona ni da ke gaba ki da ba za mu sha ba.
Ya za a asirin ya tonu? Shekara nawa muna yi ba a kama mu ba. Ai asirin ba zai taɓa tonuwa ba. Saboda ni gaskiya na gaji, ba zan iya wani sai sati sati zan ganka ba. Kawai in ina da buƙatar ganin ka kawai zan kira ka in ganka.
Da dai kin yi haƙuri din mun ci gaba kamar yadda muka saba. Saboda ai kullum muna waya kuma muna chatting. Ko iya haka ba yana ɗebe mana kewa ba.
Shi kenan, na ji, Allah ya kai mu. Amma dai ka san zan yi son ɗan kawo. Ka san na fi son a koda yaushe in dinga ganin ka a kusa da ni.
Ni ma na fi son haka. Amma dai mu ba a hankali saboda kar mu je mu jawo wani sanadi da zai nisanta tsakanina da ke.
To, ni zan tafi.
To a tsaya tsaya tsaya.
Me kuma zan yi da kuɗi? Ai kuɗi kaɗai na fi nake bani. Abin da na rasa a wajen nafi shi nake nema a wajen ka.
To shi kenan, sai da safe. Kin san babu dama rakiya saboda sai dawa.
Matar aure. Wai, gaskiya harka da matar aure is more safer, but it's too dangerous. Sai na ji kamar zan rabu da ita, sai na ji ba zan iya ba. Samira, Samira, Samira. Bara na bar hotel ɗin nan da yanzu. Hello, Rosie. To ai tunda kika ji ban kira ki ba, na fasa kiran kenan. Sai wani lokaci kawai. I'm not in a mood yanzu. Bye bye, da Allah sai an jima da Allah. Ya ana harka da masu tsafta, ke wata kucaka da ki zaki damu mutane.
Sai anti, sai kin faɗa min inda kike zuwa. Abu ba so ɗaya ba, so biyu ba, ba so uku ba. Kullum sai kin fita da daddare kina matan aure, kuma ba za ki dawowa ba sai ƙarfe 10:30. Haba anti, idan za ki fita ki neme ni in raka ki mana, ko kuma ki ɗauki Zina ki tafi da ita. Ita kullum kuka take yi kina fita kina barin ta a gida. Haba anti, ke ma kin san hakan bai dace ba.
Yanzu me yake nufi kenan? Eh, kina son in gaya miki inda na je ne? Tun ɗazun da na dawo har na shiga ɗaki na canza kayan, kina ina? Gaya min inda kike ke kuma. Wai in tambaye ki, ko zargi na kike yi ne? Eh?
Ni kan ba zargin ki nake ba. Akan me zan zarge ki? Na ga dai har kawai hakan bai dace ba.
To da mijina ya tashi aure na, bai ce min ba zan fita ko ina ba. Mun yi da shi duk inda za ni in je. Kina ji ko? Dan haka baki isa sai abin da mijina halitta min ba. Ki zo ki ce za ki haramta min shi. Wallahi Allah zan sa a mai da ke gidan. Kina ji ko? Dan haka fita ki bar min ɗaki, fita, fita.
Haba anti, me zafi haka? Ki haƙuri.
Kin fi kowa sanin abin da ya zafi ai. Kin fi kowa sani. Wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Shi yayin naki ya zo ya auro ni ya ajiye ni a gefe guda, baya sani bana ganin shi, sannan an ɗauko an kawo ki gidan saboda ki kwantar min da hankali, ki dinga cewa za ki saka ni a gaba. Babu hali in fita sai ki dinga tambaya na ina na je. Ni yanzu kenan ban da yancin kaina, ba zan je in duba abokanan arziki da ƙawaye na ba, sai in zauna a cikin gida ina gadin cikin gida, ko salon ciwon zuciya ya buge ni in mutu. Haka kike so ko yaya? Gaya min in ji.
Ki ke haƙuri, kin ki haƙuri.
Wata sabuwa kenan, kaje a ci yarinyar tsakanin gaba za ta.
To, ni dai yanzu abin da zan ce shine congratulations. Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Meanwhile, idan kun tashi daga nan sai ku bi akwai Guidance and Counseling Office. Ku tambaya ina ne wajen masu ciki. Za su gaya muku duk abubuwan da ya kamata su gaya muku. So congratulations. Meanwhile, zan ba ku prescription na magunguna. Idan kun sha, duk abin da aka sai ku sanar da ni. So, in kun je sai ku siyo wani tab ɗin ku sha, duk abin da ke akwai sai in ku sanar da ni ko?
Allah mun gode maka. Yau yaya zai sha albishiri. Na san duk duniya ba wanda ya kashe son yara.
To, in Allah da kuma zai samu.
Dan Allah ƙyale da abin da ke damu.
Eh. Wallahi.
Sannan ku da zuwa, Hajiya. Yawa. Ke, ɗan kama abin sha da Allah mai sanyi.
Wallahi yaya kasa ai ba zan maka ƙarya ba. Nan da wata 7 kai tsammanin bebinka.
To me goron albishiri na? To shi kenan. An ce na baki.
Ba zan ansa ba.
Dan Allah an ciki an sake daina jan aji.
Ce mishi ya kira ni ta wayata.
Ai ka ji ta ko? To shi kenan. Ban ce miki Allah ya sauke ki lafiya.
Gaskiya ni bana son zama a waje, kamata ya ka tashi mu tafi wata.
Ki kwantar da hankalinki. Nan wurin gabaki ɗaya babu wanda ya samu daga ni har ke. A taƙaice ma dai mutane ba su cika zuwa wurin nan da yawa ba. Kuma ko da sun zo ma a waje suke zama. Ke a taƙaice dai ki kwantar da hankalinki. Duk yawancin waɗanda suke zuwa wurin nan marasa gaskiya ne.
Kana nufin kenan ka ce ma da gaskiya ko?
A'a. Wane ne ko ya kai mu rashin gaskiya a wurin a duniya ma gaba ɗaya?
To shikenan, na zo da labari.
To ba ni in sha. Allah ya sa dai ba ce mun zaki mijinki zai dawo ba. Dan na san lokacin dawowarsa bai ba.
Kamar ka sani ba, saboda zuwa jibi insha Allah zai dawo, kuma dawowar ma zai saboda ni zai dawo.
Au, mutumin ya fara kwaɗayin ganin ki ne?
Zai dawo ne saboda wani abu da ke tattare da ni zai zo ya gani. A taƙaice je kawai ina da juna biyu.
Juna biyu?
Ƙwarai kuwa, kuma ina da tabbacin cewa ba na shi ba ne. Ba ina son sa ne, sai in tausaya masa. Amma saboda ba na son shi, babu yadda za a yi tausaya masa, shi ma baya tausaya.
Kinga a taƙaice dai. Kina son shi, ba kya son shi, ba kya tausayin shi, ko maya ne? Wannan ɗan da ke cikin ki nashi ne. Ke matarsa ce, don haka ɗa ya zama nashi. Wai a taƙaice ma tukun. Cikin nan wata nawa ne?
Wata 2.
Ya zama dole nan gaba mu haƙura da juna.
Abin da kake tunani kenan?
Abin da ya kamata kenan.
Kaga, na Allah mu tashin bannin wajen gaba ɗayan jikina bai ban ta sama a nan.
So yake dai sai an je hotel ɗin nan.
Gaskiya abin ya bani mamaki don ban taɓa tsammanin za ka zo ka gani.
Ai ba ki ji daɗin da na ji ba, wallahi ba ki ji daɗi ne ko zai ba da kika gaya mun kina da juna biyu. Haji ne kamar ma ki zo zuwa ki zo da take bari zai iya ku.
Na ɗauka aikinka ba zai baka ba.
Haba. Ya ake ce shi wannan mun kai. Ai ba yawa. A ce wai ana tare ko da yaushe ko a tun ya ba shi ba ne rabo ko yaya kalilan yake ganin Allah ya kwasanta sai kiga Allah ya tsaga rabon. Yanzu ba gashi ba, alhamdulillah ba juna biyu na kina da shi. Ke dai kuma addu'a dai Allah ya sauke ki lafiya kawai. Zan zo ma sai tagwaye ki gani wallahi. Allah zargi zargi.
A gaskiya na ji daɗin ganin ka, Nafi'u. Ko da yake lokaci da dama kakan shigo ba ka samun zuwa mu gaisa. Amma duk da haka Nafi'u, ina samun saƙo wajen Samira. Saboda haka alhamdulillah, na gode, na gode, Allah ya muku albarka. Allah sa ku gama lafiya. Yau kuwa. Ke kuma Gaskiya ki bi mijinki sau da ƙafa. A kalma an ce aljannan mace tana tafin mijinta. Ki bi mijinki, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muke ni da mamanki a garin nan ba a taɓa jin wani abu ya faru ba na rashin kirki, to ke ma kar in ji kar in gani. Allah sa ku gama lafiya. Na gode.
Komai baba, ai wa kai ne. Kuma ka san ni yanayin aikin nawa ne, wallahi wani sa'in na samu hutun in na zo kwararrun lokaci suke bani, saboda haka shi yasa zan zo in koma ba tare da kun sani ba. Amma dai ba wani abu, kakku damu da Allah.
To ai haka al'amarin yake. Kamata yi mutum duk inda yake aka ɗaukai da muhimmanci to ya tsara aiki. Yawwa. Alhamdulillah.
Yanzu dai ina fatan ba ta.
A'a. To shi al'amarin da ka saba yi in ba ka yi ba ba ka jin daɗi. Allah saka da alheri.
Yanzu dai ina fatan ba ta yi maka wannan ƙorafin na cewa za ta bi ka. Dan sai da na shiga cikin idanun ta tukun. Na ci mata ka san halinta.
A yanzu ta daina, alhamdulillah, yanzu ai ta fahimci inda ma aka dosa yanzu.
A ce mutum bai rage ka da komi ba, da kai da danginka da iyayenka ba abin da baya yi muku. Sannan kuma a ce ka nemi wannan halin banza, ai ba zai yiwu ba. Banda ma 'ya'yan zamani, Lagos ai ba wurin zuwan ki ba ne ba. Ki je ki zanna, kwamma ki zanna cikin danginki, ki haihu tare da danginki. Ka gani, in kika haihu tare da danginki su taimake ki su yi maki suna, ai komi cikin yan uwanki. Ba ya hiye maki ba. Koko malam?
Kwarai kuwa.
Ha.
A'a ba. Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya. Mun gode.
To, Samira, in kin gama da su ina cikin mota na jiran ki.
Ha, ai mai yanzu za ta zo ba wani. To shikenan. To madalla, Allah saka da alheri. To ke gashi kya ci gyada.
Ba na so, ni sabo nake so.
Eh?
Ba ki so? Ba ki son tsohuwa?
Ba ki son tsohuwa kuɗi?
Sai ba tsohuwar ba ce.
To sai ki je ki samu manajan banki. Ni tsofaffin kuɗin na samu na saba kashewa. Haiki wai hakin ba ki abu ki ce ba kya so. Ba kya son tsoho.
Ai ni gaba ta kai ne. Da gode.
To, bari mu mai da abina.
Mamman mijina.
A to.
Lahiya.
Shi kenan.
Yawwa, wai hawa su sai ka bi a hankali domin ta sha kuɗa. Allah bai gata. Yawwa.
Ba ta min yadda nake so ba. So nake kai mata washin da koda itace aka sara za ta raba gida biyu a take.
Wannan washin bai ba? Ni zake to te kai biyu sosai fiye da haka. Ko ina ce zaka sara? Kuma na kai baka kama da yan daba ba. Ban san a ce mutum zaka je ka sara da ita.
Abin da za a sara da wannan takobin itace ma ya fi shi hankali. Don haka ka wasa min kamar yadda na buƙata.
Gaskiya ni ya kai washin da zan iya yi kenan.
To inda aikin kuɗi kake yi, ina so ka ƙara wasa min. Ni kuma zan baka ko nawa kake buƙata.
Sai ban taɓa nan gefen ba ne. A'a, goge wannan. Amma illa bai. A in ya wuce haka abin ya ɓaci.
Ai so nake ta ɓaci.
Allah so.
Aikin kuɗi kake kuma kai min na biya ka. Na gode.
Mun gode. A'a. Ba abin arziki.
Amma mai gida, wannan ya mun kama da ɗan daba fa.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan kana ga jistar da ke cikin shi. Kayan ɗan daba ne fa za a ga da alamar yankan nan. Ɗaya ko biyu a jikin shi. Amma nan ko ɗaya babu wata alama jikin shi ta dabanci.
Amma mai gida, kai baka iya gane mahaukaci ne ko mai hankali?
Ba zan iya ba. Ai kai za ka gane mahaukaci, za ka gane mai hankali. Saboda shekara ka 5 a daure da turu. Shekara ka nawa kana wannan goge-gogen banzan? In ban da goge tsatsan nan me ka iya? Me ka iya? Nan banza mutumin wofi. Kullum ana gaya maka abu baka ji. Sai an fara magana ka kuka.
Ka fi kowa imani. Eh? Min kamar shiru. Sha sha sha. Je ka nemi canji. Ka ci doya ₦50. Sannan ka sa nama guda. Kama 950 daidai. Kuma kada za ka riƙe wannan zuwa kwana wata ɗaya to kullum ₦50 50. In imani ne yanzu tun da safe nawa muka samu? ₦150 ce kuma tana wurinka.
Ka yi haƙuri.
In ma zan je wurin mai shinkafa in ka dawo ka tsara kayan.
Me kake duba a wayana?
Hotuna nake kallo. Wace ce wannan?
Ƙanwata ce, ko kuma in ce ƙanwar mijina ne. Wai an kawo ta ne don ta dinga ɗebe min kewan mijina.
Kai mutum ne na gaskiya yarinyar nan ta haɗu. Na ka samu wannan yarinyar ne haka.
Ƙanwar mijin Samira ne. Wai nan wai an kawo ta ne wai ita ce za ta riƙa ɗebe wa Samira kewa. Ni kuma ina kallon hotuna a cikin wayarta kawai na hango yarinyar gaya ma ina duba number ta gaya min sunanta dama sai na ga number ta sai na ɗauko yanzu haka na samu ta a WhatsApp ma za a fara.
Kai gaskiya mutum na ka zama ciki. Ka samu kawai sai shi kenan.
Ai san makal.
A kai dai din ne. Ka san irin nawa.
Gaskiya ne. Ah! Allah ya taya ma.
To ina ya je ne haka? Ni bai taɓa kashe wayan shayi ya daɗe ya jima irin wannan ba. Lafiya kuwa?
Kai.
Ke, me yake damun ki ake dariya kamar wata mai sabon hauka?
Bari kawai anti, wani mutum ne na haɗu da shi a WhatsApp. Ya iya ban dariya. Tun da nake a rayuwa na ban taɓa yin chatting da na ji daɗin shi ba kamar yau.
Au, da dai dukkan alamu kamar dai kin samu wanda ranki yake so.
Haba anti, daga chatting ai ba cewa yake yana so na ba. Ai da ko ya ce yana so na ai sai ya zo mun na gan shi, sai ya zo mun da cikakken sufofinsa sannan za a amince.
Kin ga, ni ki nuna min hotonsa. Ni kuma ne miki alƙawarin zan siffanta miki kowaye shi tun daga ɗan yatsan ƙafansa har zuwa tsakiyan kansa.
Kin ga ya iya sa hotonsa a DP. Wai shi mai ƙiba ne sosai, size ɗin DP kumatunsa kawai zai iya ɗauka. So, hoton wani zaki ne ya sa a DP. Kawai anti wannan mutumin tun da na haɗu da shi, dariya kawai yake bani.
Ke dai Allah ya raba ki da sharrin in social network kadai can wani ke yaudaran ki.
Amin. Ya aka yi yaya kashe waya yau? Na ga tun ɗazu kike ta kiran shi bai ba ki samun shi.
Wallahi in gaya miki, tun safe nake ta kiran wayan sai ya shiga. To ni na san bai taɓa kashe wani sai ya kai wa raka. Gare dukkan alamu dai ina ga kwana zaki kina chatting.
Anti, ya kasa bari na, ni ma na kasa bani sa. Idan na ajiye wayan sai in ji sako ya shiga. Ni kuma sai in ce bari in yi reply.
To abin naku gaskiya ba kaɗan ba.
Ni ya kasa bari na man je in cire kayan nan sa kayan wuce in kwanta don na gaji wallahi.
Ke kina ganin hakan ya dace? Da kayan ciki a jikin ki irin wannan kina zuwa wajena? Ai ba daidai ba ne. Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki haƙuri kawai, dan Allah ya saki ki lafiya. In kika ɗan samu ɗan watanni haka kika murmure, amma dai gaskiya yanzu ki.
Har kana maganin dacewa? Ai duk abin da muke. Ai baya cikin hanyar dacewa alaƙa ta da kai. Bai kamata a ce ka dinga ɗaukan shi kana haɗa shi da wannan hanyar ba. Ni ganin ka nake son nai, kawai ka gaya min inda zan ganka in zo in same ka.
Gaskiya ba za ki ganni ba. Kuma ba zan ɓoye miki ba, daga yau ba za ki sake samun wannan layin ba. Dama ba layin da nake amfani da shi ba ne. Layi ne da na siya kawai saboda ki na wucin gadi. Don haka ba za ki sake ji na ba sai nan da wata 5 ko 6. Kin ga kafin nan kin haihu, dan har yayi wayo kin dan murmure. Amma dai for now, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri gaskiya. Sai an jima.
Nabil, Nabil, tsaya ka ji, ka tsaya ka saurare ni. Don Allah ka kashe min waya. Nabil, Nabil. Na ɗauka ai ta wancan falon zaki bi.
Anti, ni na fi son bin wannan saboda ya fi
Lallai kam. To shikenan. Idan kika ji da Allah ki cewa Hajiya ta bani wannan itacen sai ki kawo mun ko?
Na cikin ki.
La shirye ki.
Anti, mun yi da wannan mutumin za mu haɗu yau.
A ina?
A gida an jima kaɗan.
Me yasa baki ce mishi biyo nan mu gaishe ba dan mu gaisa?
Ɗazu ne da muke chatting da shi sai na ce mishi cewa zan je gida. Saboda na faɗa mishi a gidan yayana nake. Shi ne ya ce mun in faɗa mishi anguwan, sai na faɗa mishi ya ce mun wai shi ma zai wuce ta anguwa. Shi ne muka yi za mu haɗu da shi. Zai zo ya same ni a gida.
To Allah ya samu dace.
Amin. Kin dawo. Sai na dawo.
Gaskiya kin sace ni da yawa. Duk yadda nake tsammanin ki sai gashi na ganki kin fi haka. Na yi buri sosai a kanki. Kuma ina ta saƙe-saƙe a kanki. Sai gashi na ganki fiye da yadda nake mafarki. Me na kuma ba yadda kika so ki gani ke gani ba ko? Kin so a ce na fi haka haɗuwa, na fi haka cika ido, na fi haka haskawa, na fi haka razanarwa ko?
Razanarwa kuma? Sai ka ce wani dodo?
Oh, sorry. Wallahi maganganun da suke zuwa mun haka a hargitse. Saboda ban sai da aka yi da ganin ki kawai na ji na ruɗe. Sai maganganun kalmomin sai suna zuwa mun a rashin tsari.
Wai ya aka yi ma ka samu lamba ne?
Akwai wani abokina da na ina nema. Da na nemi nambansa sai aka bani nambar, amma sai aka bani ba daidai ba. Ina saving number na shiga WhatsApp kwatsam kawai sai na ga hotonki akan DP. Sai na yi tunanin a'a to ya aka yi wannan number ya shigo wayata. Sai na ga sunan da na saving sunan abokina ne amma kuma hoton mace. Sai na ce bari in gwada kira. Ina gwada kira sai na ji muryarki. Shi yasa kika ga kafin ne miki magana sai da na fara kiran wayanki. Ina jin muryar mace sai na katse.
Oh, haka ne.
To na yi haka ne don in gwada in ji shin abokin nawa ne ko wata ce daban ko kuma dai kawai na yi tsintar dami a kala ne. To da fatan dai ni dai na samu abin da nake so. Ke fa?
Kin samu abin da yake so?
Hisabi shi na yi wa kaina akan so makoma ta zamo da daɗi. Hisabi shi na yi wa kaina akan so makoma ta zamo da daɗi. A kallo ke nake wa kallo in ƙara kalami in kika yi batu dole a saurara wajen kwalliya kwani kamata sun tsara makami babu wanda sai ke. Akwai wata rana ina jiran ta ta zo da zanga iyaye abokanai dan da zo ana raba goron ɗaurin aure an ka zo sai walimar shinkafa da wake. Hisabi shi na yi wa kaina akan so makoma ta zamo da daɗi.
Kamar ni na sani akwai lokacin mu idan rabi na fasa tilas a bar mu da igiyar mahassada matsinke.
Ba canjin ra'ayi a soke ɗaya wa alƙawari duk zafin yanayi ba na gudu inda kina a gari ba na yin kwaɗayi wulaƙanci na guje shiga hadari halali kunne ba na kuke.
Kamar ni muka yau da kai na duba haka da halin mu iri ɗaya ba farraka ashe dole zaman mu zai daɗi haka mu more mu ci duniya da tsinke.
Hisabi shi na yi wa kaina akan so makoma ta zamo da daɗi.
Hisabi shi ne wa kaina akan so makoma ta zamo da daɗi.
Anti kina nan.
Ina nan a nan wanda wayyo.
Anti na samu mijin aure. Wallahi anti na samu mijin aure shine. Wallahi anti sai kin gan shi. Wallahi ko ta ina yayi. Maganganunsa kab ba na yarwa.
To me sunansa? Saboda ban taɓa jikin kira sunansa a cikin gidan nan ba.
Anti sai jiya ya faɗa mun sunan wai Walid. Kin ji har wani amo yake yi ko?
To Allah ya taimake ki. Idan kuka yi aure kin ga duk inda za ku je, duk inda zai tafi da ke zai tafi. Kin ga ba zai dinga barin ki a gida ba kamar irin yayin da yayan ki ke bari na a gida.
A'a, kar ki gaya mun magana mana. Ai yayana ma ke kika so, da ni ne ko zai mutu wallahi sai na bi shi.
Haka kika ce, sai dai in ba biyayya zaki wa iyayen ba, amma har in biyayya zaki musu dole ki zauna kuwa.
Zan baka zoben nan don in tabbatar maka da cewa ina son ka. Kuma na yarda da kai, na amince maka, na zaɓe ka a matsayin abokin rayuwa ta har abada. Na baka amanar kaina kamar ni ma yanda zan riƙe amanar ka. Na maka alƙawari za ka same ni a matsayin cikakkiyar mace ta gari. Fata na Allah ya sa ka riƙe ni amana. Miƙo hannu.
Haka nake kallon yadda yake ɗauka. Bayan ni ba haka na ɗauke ki. Ke kin san yadda na ɗauke ki. Da zuciyarki za ta zauna kamar yadda ta take, da kin daina samun matsala.
Ni ba na cikin wani matsala inda
To me yasa kike hukunto a kai?
Wannan wani ba kawai dai ina son
Rashin fahimta ai rashin yadda ne. Ko kina ganin kawai rabu da ke ne?
Na shiga uku. Ya kake furta irin wannan kalmar? Ni wallahi babu abin da zuciya na yake karanta sama.
To zuciyarki ta zauna wuri ɗaya. Ta daina kalle-kallen wasu abubuwa marasa.
Insha Allah, I promise you, ba za ta sake.
I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student.
What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to...
How dare you? You must quickly leave my house.
No!
You will never get a penny from me.
Excuse me.
Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast.
The king, the governor, and my parents deserve to be respected.
Something terrible happens, and this well-behaved, well-groomed, and well-proportioned devoted servant falls victim. Light and Darkness.
Everything I've told you is true.
He was the one because I had told him that the money was in her custody.
After the movie, there is a way. Janmaji Productions keeps the bell ringing with yet another English movie, Light and Darkness.
Now it is time for you to face the most difficult situation.
He needs a rigorous interrogation.
Please, I'm pleading with you.
Let him suffer more.
No matter what, you must play a very important role in Wicked Baby's birthday because she loves you and she deserves it.
Where is my food?
Oh, your food is ready.
All I'm after is my money.
You wonderful.
Do all you can. The ball is in your court.
Allah subhanahu wa ta'ala is the ultimate game changer, programmer, designer, and planner. Light and Darkness.
As long as we are together, my mouth will never stop producing sentences that will please you.
Wow! Light in Darkness. Screenplay Ilyas Umar Maikudi. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant Director Muhibbat Abdulsalam. Producers Abubakar Bashir Maishadda and Kabiru Musa Jammaje. Light and Darkness.
Why are you trying to deny my right to education? I don't understand.
I told you several times, but you turned a blind eye to my advice.
Light and Darkness from the director Hassan Giggs.
Do you know the magnitude of the crime he committed? This is one of the reasons why I hate schooling. Please understand.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren ƴata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ke kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika, Wa?
Ku fito da shi. Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da nan.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadikin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi ladamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Mijina ni kaɗai yake aure, ko bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak, sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban da wannan hukuncin ba, sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a urgu kuwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Ga baitocin mai gida sama. Abu Sarki mai Allah ne. Sarki ka iya ka huta, sarki ka bar mu sai mun bi ka. Abu Sarki lokaci riga ne, ka sashi babu mai tuge ma. Bismillah tabara ban da kai wane zai bani? Babu. Kai kake haska ni gari gari ya zam sun sani. Ya Allah. Rabbi ka mana komai tun da ka sanya abu ya sani. Oga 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 to ka wuce wanda suke zagin ka.
Sai suke zagin ka, wanda ya yi maka bar shi da Allahnka, shi zai bi maka haƙƙinka. Oga, za mu je, mai san ka kaɗai ne zai wuce, sai wanda ka so ne zai wuce. Yaro ka biyayya ka hau gada, in ka ƙi ka faɗa kwalbati, dan ma kun ci sa'a.